Me aƙidar Shi'a Imamiyya dangane da Alƙur'ani? Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku zo ku gani.
Gaskiya ne.
Ko bari in koma bangon littafin inda ne magana. Kaga wannan littafin na ce a Sheikh Muhammad Ridal Muzaffar Aqaidul Imamiyyah, littafi ne na Shi'a, su 'yan Shi'an su suka rubuta, malami daga cikin malamai na Imamiyya shi ya rubuta littafin. Ko to a ciki yana magana a cikin wannan ainihin gurin da muka zo, a bari in nuna shafin don ya zama shafin an gan shi, shafi na 47.
Haka ne.
Gashi nan ko? To a ciki yana magana ya ce aqidatuna fil Qur'an, aƙidar mu dangane da Alƙur'ani. Ya ku waɗanda kuke cewa Shi'a suna da Ƙur'anin su, ya ku waɗanda kuke cewa wai Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, ya ku waɗanda kuke yaɗa waɗannan maganganun bisa san ranku, to ku ji tsoron Allah. To ku ji tsoron Allah cewa Allah zai tuhume ku a ranar alkiyama, kuma zai muku hukunci da abin da kuka aikata. Al'umman manzan Allah, ku gani, ya ce aqidatuna fil Qur'anil Karim, aqidar mu a cikin Alƙur'ani mai girma, dangane da Alƙur'ani mai girma. Ya ce mu 'yan Shi'a Imamiya na ataqidu, mun yi imani, annal Qur'ana, cewa wannan Alƙur'ani, huwa al-wahyul ilahi al-munazzal min Allah ta'ala ala lisani nabiyyihi al-akram. Cewa wannan Alƙur'ani shine wannan wahayin Allah ɗin wanda aka saukar da shi daga Allah a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya saukarwa da manzan Allah. Fihi tibyanun li kulli shay, a cikin sa akwai bayanin komai, kamar yadda Allah ya faɗa da kansa Alqur'anin. Wa huwa mu'jizatuhu al-khalidatu, Alqur'ani shine mu'jizar manzan Allah dawwamammiya, allati a'jazatil bashara, wacce ta gajiya da mutum, an mujaratiha fil balaga, ta yi kama da ita wajen balaga, wal fasahati, da fasaha, wa fima hawa min haqa'iqa wa ma'arif aliyatin, aw na'am, wa ma'arif aliyatin, da kuma irin wato wasu haƙa'iq, wasu abubuwa da kuma ilimin da Alƙur'ani ya ƙunsa maɗaukaka, babu wani wanda ya isa ya zo da wannan. Aka ce la ya'tarihi tabdilu, shi Alƙur'ani babu yadda za a yi canzawa ta riski Alƙur'ani, ta zo wa Alƙur'ani, ta bijiro Alƙur'ani. Wata babu yadda za a yi jirkita. Suna wani lokacin akan bambanta a ce me a tabdilu, cewa a ɗauki abu su ɗungurungum a kawo wani, ba za a iya wa Alƙur'ani ba.
Canzawa kenan.
Yawa, tabdil.
Tabdil.
Wato ba zai yi wa a ɗauke Alƙur'ani a kawo wani ba.
To kaga anan a karan kalla, kamar yadda ake cewa muna da wani Qur'ani.
Yawa, shine ai tahaddi muka yi musu ai. Ai ƙalubale ne. Ƙalubale ne muka gaya musu, muka ce idan wani malami ya sa ka a gaba ya ce maka yan Shi'a suna da Alƙur'ani, suka ce masa, "Malam, ka ji tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa.
Yan Shi'an nan ga abin da suke faɗa fa."
Ƙwarai kuwa.
Ko shine aka ce a tabdil wani lokacin yana da ma'anar a ɗauke abu ɗungurungum, a ɗauke shi a kawo wani. Ko kuma a ce wata aya ɗungurungum an ɗauke ta, an canza ta, an kawo wata. Ko kuma a ce a'a, ga wani juzi'i ko wani abu an ɗauke shi, ko wata sura ɗungurungum an ɗauke ta. Aka ce la ya tarihi tabdilu. Kuma aka ce wa taghyir, wani lokacin ai taghyir suka ce ai jirkitawa. Wasu suka bambance, bi ma'ana cewa ba zai yiwu ka kai taqdim da ta'khir ba. Ayoyin suna nan, amma ka mai da wata kalma gaba, ka dawo da wata baya, kamar yadda Allah ya faɗa a kan waɗancan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, masu ahlul kitabi yanda suke canza littafin Allah, su canza kalma daga mahallinta. Wannan taghyir ba zai yi wa ayi Alqur'ani haka ba. Alqur'ani Allah ya tsarkake shi, ba za a yi haka ba. Kai wata harif, waɗannan ayyukan da tabdil da ake ce musu tahrif, to ba zai yi wa a yi canza Alqur'ani ba, ko a canza wata aya, ko a canza wata kalma, kai ko a canza wata sura. Alƙur'ani ba zai yiwu a yi masa ba. Aƙidar su waye wannan? Aƙidar Shi'a Imamiyya kenan.
Allahu akbar.
Ka gani, wa hadha, to tana iya wani ya zo ya ce, "Ah, to wani Alƙur'ani kuke nufi?" Sai ai na ji wani yana cewa in dan Shi'a ya zo ya ce maka sun yarda da Alƙur'ani, ka ce masa, "Wani Alƙur'ani kake nufi?" To ga amsa, yake cewa wa hadha alladhi bayna aydina natluhu huwa nafsul Qur'an al-munazzal ala nabi.
Allahu akbar.
Wannan ƙur'anin da yake a hannunmu, yake hannun kowa da kowa a duniyan nan, to shine wannan dai alƙur'anin da Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wa manidda'a fihi ghaira zalik, duk wanda ya yi da'awar wani abu a cikin Alƙur'ani bayan wannan, to fa huwa mukhtariqun ko aw mughalitun aw mushtabihun. To wannan ƙage ko ya samu cakuɗa ne, ko ya samu ɗimuwa ne, ko ba wato abin da yake ba daidai ba ne. Wa kulluhum ala ghairi huda, duk wanda ya haka ko ya da'awar wani abu a cikin Qur'ani, ya da'awar za a iya canza Alƙur'ani ko a jirkita Alƙur'ani, to wannan ba shiryayye ba ne. Alƙur'ani nan fa innahu kalamullah, zancen Allah ne, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Wannan Alƙur'anin da barna, barna menene? Tabdil, taghyir, tahrif. Ko ba za su bujuro wa Alƙur'ani ba, ba sa zakkewa Alƙur'ani ta gabansa ko ta bayansa. Ba za a iya rage wata aya Alƙur'ani ba, ko a rage wata sura, ko a ƙara, ba za a iya yin haka ba. Ka gani? Sannan shi wannan Alƙur'anin ya ce wa min dala'il i'jazihi annahu kullama taqaddama az-zamanu wa taqaddamat al-ulum wal fununu fa huwa baqin ala tarawatihi wa halawatihi wa ala sumuwi maqasidihi wa afkarihi. Duk lokacin da aka samu ci gaba na zamani, aka ƙara gano wasu abubuwa, to sai ka ga cewa wannan technology yana ƙara nuna cewa fa Alƙur'ani har yanzu bai tsufa ba. Aka ce wannan lahaman ɗariyan, nama wanda yake sabo. Misali a yanka dabba yanzu, a fito da na a feɗe ta, a ɗauko naman, kaga ai yanzu yana nan a sabon sa.
Sabon nama.
Ko ba haka ba? Ba wani bashi bashi da ya ba wani. To Alƙur'ani kullum yana nan a sabansa. Ko idan zamani ya ci gaba, aka gano wasu abubuwa, aka gano wasu ilimin, sai ga Alƙur'ani ya ƙara zama sabo. Wani abu da Ƙur'ani ya yi ishara a kansa shekara 1400 ko da 47 da ta wuce, ko bayan hijira, sai kaga cewa a yanzu Alƙur'ani ashe tuntuni ya nuni akan wannan abin, sai yanzu ilimin zamani ya gano muhimmancin wannan abin. Daga kan abin da ya shafi aƙidar, kan abin da ya shafi hukunce hukunce, haka Alƙur'ani yake. Ka gani ko? To saboda haka wannan kaga aƙida ce ta suwa. Kaga yanzu mun faɗi aƙida ta Imamiyya, Shi'a Imamiyya, akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Saboda haka duk wani wanda ya gaya maka cewa wai 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, to ka mayar masa da kayansa.
Cewa suke wai Ƙur'anin Imamu Ali ne ya rubuta shi, yana wajensa, da haka ya bibiyo ta hannayen imamai, yanzu yana hannun Sahibul Asr.
To kaga ai yanzu mun gaya mutane ko mu gashi mun faɗa da bakin mu ko, kaga ta wannan janibin tana yiwa ka ce a to ai shikenan ku ɗan Shi'a ai kun ce kun ce kun ce wannan haƙiƙa muka faɗa, ko ba haka bane?
Taƙiyya ce,
Yawwa, wannan ba mahallin ita wannan taƙiyar bace, ba mahallin ta bace. Yawwa.